Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So a bidiyon mu na yau zan yi muku bayani akan yadda za ku samu kuɗi akan wannan application mai suna Blockbuster, wato play to earn game kawai za ka yi a biya ka. So abu na farko, wanda yake Telegram zan ajiye link a tare da wannan bidiyon, haka wanda yake kan WhatsApp. Wanda kuma suke kan YouTube zan ajiye link a comment da kuma description da ke kan wannan bidiyo. So in ka danna zai kawo ka cikin browser, ko kuma ka yi copy ka zo ka yi pasting akan browser da kake so ka yi aiki da shi. So bayan ka yi pasting, automatic zai baka dama, ko in ce zai redirecting naka zuwa Google Play Store, sai ka yi installing na application ɗin, ka yi sign up using email account right here. So in ya kawo ka, wannan shine application ɗin. Kar ka zo Play Store ka yi searching, saboda in ka yi searching nashi za su iya baka wanda ba shi ne ba, wanda ta iya yiwuwa ka je ka sha wahala sannan ba tare da sun biya ka ba. So nan guarantee ne na yin fin. So bayan ka yi installing nan zai baka dama sai ka danna play. Kana danna, automatic zai kai ka inda za ka yi inputting email address, za su turo maka OTP, wato one time password, ta cikin email, sai ka je ka ɗauko shi kasa. So in ka saka nan shine yanayin yadda interface yake. To kafin account naka ya zama active, akwai wasu abubuwa guda uku da kake so ka yi. Abu na farko shine a nan daga zaran ka shigo kun gama task na farko, ana so ka yi task akalla ko da guda ɗaya ne kafin ya zama active kuma withdrawal naka yana sauka yadda ya kamata. So nan alaman dollar in ka shigo zaka ga sun baka irin task na $0.2. Kana yi ne yana ƙara upgrading. To nan gashi nan in ka danna shi, in ka danna nan alaman arrow ɗin da ke nan gaban nan, to kun ga sun ce clear five lines domin ka samu $0.4. Menene suke nufi? To nan ɗin nan zaka ce got it. In ka duba nan layi ɗaya ne, nan layi biyu ne. Bari in nuna muku da in yi amfani da arrow nuna muku shi da kyau ku gani. Wannan layi ɗaya ne nan ɗin nan haka. To ana so layi ɗaya, nan layi biyu, layi uku, layi huɗu, layi biyar. To a nan ɗin nan yadda ake, in kana so ka bi abin ta yadda zai ma aiki, to nan ɗin nan sai ka jere ƴaƴaye waɗannan, su za ka zo ka jera su. In ka jera su a nan ɗin suka shiga nan, sai zama wannan sanda guda ɗaya mai saurin guda biyar da ya rage shi ne za ka saka a ƙarshe, shi ne za su baka $0.4 in coins ba a nan ba. Shi ma zan nuna muku yadda za ku yi converting nashi domin ku sayar da shi. To in ka zo nan kuma, misali a lokacin da kai playing game sai ka duba ka ga misali yanzu nan kana so ka sada sai ka ga babu, to za ka yi long press na wannan ko wannan. In ka yi long press wannan ka danne, za su baka wasu options, sai ka zaɓa. Misali sai ka danna kan shi a nan ɗin da cikin coins ɗin za su ɗan rage guda shida nan sai ka ɗauka sai ka sa shi, you are good to go. To haka za ka bi. Yanzu sun baka 0.4, next za su baka 0.8. To haka in ka tara abin da ya kai duk point miliyan 1, shine wannan yana daidai da 400,000 point. Duk point miliyan 1 yana daidai da $1 ne a nan. Kafin nan kuma, kafin ka fara inviting, za ka je nan. Wannan game da game kenan. Zan zo inda za a yi withdraw shi ba a hankula. Za ka danna nan kan alamar profile naka. So in ka danna, abu na farko da za ka yi shine ka danna nan my profile. Kana danna my profile za ka shigo ƙasa, nan za ka yi setting profile picture, nan za ka zaɓi gender, in kai mace ne ko namiji sai ka sa. Nan za ka sa date of birth, wannan ID naka ne, ba ruwanka da shi. Wannan nickname za ka yi editing na shiga Aro Mega Hubs na sa. Personal signature za ka iya sa crypto trader, online hustler ko kuma wani abu, duk abin da ka gaya ma. To nan za ka zo inda aka sa account. Kun ga nan ga email address nawa. To nan ga Google, za ka danna bind, za su tura maka OTP ta cikin normal email address naka. To Google in suka ce ma duk wanda suka yi Game Gala a baya, in dai ka yi sign up using email da kai amfani da shi a Game Gala ma a yanzu ba matsala ba ne. Wannan wajen binding email address, ba sai kun yi binding the same email ba, za ku iya binding wani Google account sai ku yi nan sai nuna muku email din ya fito shi kinan yau a to. To wannan shine account naka ya zama ready for withdrawal. So ya ake a withdrawal? Abu guda biyu shine ake withdrawal a cikin wannan application din bayan ka yi playing game ka tara kuɗaɗe masu yawa kenan. So yadda za ka yi nan gashi, wannan na invitation ne. Duk wanda kai inviting, in ka danna gun, duk wanda kai inviting za su baka 10,000 points wanda yake daidai da $1. Kun ga anan nan na mutane biyar in ka danna invite friends to get gems nan, to anan nan kun ga shine referral kenan. Nan za su baka dama kai copy din naka. Anan kuma mai referral shi da zaka ga mutane da kai inviting. Kun ga anan din na dan invite mutane da dama, maybe ya kai guda 50 ma ko something like that. I'm just joking, mutane sun fi 200 ma nake ga. So right here, to wannan shine yadda zaka ga referral list naka waɗanda kai invite right here. To nan copy shine zaka ɗauki link naka, gashi nan, duk wanda za su baka 10,000 point daidai da $1. To ya ake withdraw na wannan? Zaka koma gunda inda aka sa game ɗin nan. In aka sa game ɗin nan, gashi nan ɗin nan, kun gani nan, sai ka danna kan shi. In ka danna kan shi zaka danna withdraw.
In ka danna withdraw, to na sai ka zaɓi Mate Wallet. Wannan wallet ce zaka buɗe ta, kawai zaka yi amfani da email address ne ka yi sign up. Babu ruwanka da KYC ko face verification ko submitting wani abu, a'a. Kawai zaka sa email address naka ne, za su tura maka OTP. Bari ya gama searching ya kai mu wurin, sai nuna muku yadda abin yake tafiya. So in ya gama kawo ka, kun ga nan shine Mate Wallet, sai ka hitting email, zaka yi amfani da email address, sai ka sa email address naka wanda aka yi register kenan, sai ka hitting next. Kana hitting next automatic, kun ga sai ka danna send, za su tura ma OTP ta cikin email din, sai ka je ka ɗauko OTP na. So yanzu na ɗauko OTP na yi inputting. To anan ɗin kun ga zai bada next, nan zama nan country, nan sai ka sa password, nan sai ka sake repeating wannan password ɗin, sai ka hitting next bayan ka sa password. So nan ɗinnan country sai ka bar shi a matsayin Nigeria right here. To za ka iya danna alaman ido ɗinnan domin ka ga password naka, ka tabbatar ka saka daidai, sai ka hitting next. So kana danna next, automatic create successfully right here. So za su kai ka cikin Mate Wallet, sai ka danna save. In ka ga dama sai ka danna authorize, wato zai authorizing, zai connecting da account naka na Blockbuster. To shine kun gane, to akwai the following information ya go to go. To wannan shi kenan, ka riga da kai connecting Mate Wallet da account naka na Blockbuster wanda zaka iya withdraw. So right here, bari in ka dawo baya, bari in dawo baya can sai in nuna muku yadda za ka yi withdraw. Kun ga nan Mate Wallet automatic ya riga da ya yi connecting ba. To nan ɗina kun ga $10 shine minimum withdrawal, yanzu haka ina da $5. To in ya fi $10 ma kana danna plus, in ya kai 20 za su baka, in 30, in ya kai thousands of dollars ma za ka sa, sai ka danna withdraw. To in ka danna withdraw ɗin nan zai je wannan cikin Mate Wallet ne, sai ka danna kan shi wannan arrow ɗin shi za ka danna, automatic za su sake ɗaukan ka su kai ka cikin Mate Wallet inda za ka yi withdraw in ka dama zuwa bank account ko kuma something like that. To kun ga yanzu muna basic level, za ka iya cire har misali menene $50 per day, in kai verification $5,000 per day, fully verified $10,000 per day. To nan ɗin a nan za ka ga balance naka. In ka hitting cash out a nan ɗin za ka danna link withdrawal account. To nan in bank card ne za ka yi amfani da wannan, za ka sa OPay naka, sai ka danna confirm, please complete the base before binding the cash. Shikenan za ka yi complete. Nan za ka sa first name, last name da sauranka, shikenan sai ka sa. In kuma baka so ka yi submitting na ID, za ka iya sa USDT TRC20, sai ka ɗauko daga Spender ko wani abu. Amma gaskiya I recommend using bank account saboda ya fi sauƙi gaskiya, saboda ko in ce ya fi tsada. In ka yi withdrawing da crypto bai fi 11,000 ba, in ka yi withdrawing bank account kuma ya kai ₦13,000. Shine abin da yake profit. To wannan yadda ake withdraw na. Sai kuma point na cikin game ya ake converting nasa, wato wannan kenan ya dawo wannan domin ka yi withdraw ɗin kuɗinka. So yadda ake yi shine yadda za ka iya buɗe wani account a Ireland ko kuma ka samu abokinka, lokacin da ya kai 12 million point sai ka dawo nan gun message ɗin. In ka dawo nan gun message za ka iya searching, sai ka searching username nasa. Misali ga wannan, bari mu yi amfani da wannan as an example right here. To za ka danna hi dai, sai ka danna misali. To in za ka yi sending gift nan ɗin za ka danna. Kun ga nan in ka danna, to ga nan lucky, ga popular, sai ka duba misali ga luxury, sai ka duba sun ce wannan 999,000. To sai ka sa VIP, shine zai kai irin 9 million point, 19 million point ko something like that. To za ka iya ka tura wannan, sai ka dawo popular, sai kana da 12 million point, wato $12 shine za ka iya tura. In ka tura ma abokin naka, to za su bashi, ko in ce wani account naka, za ka iya buɗe account guda biyu, zai dawo automatic, zai dawo wannan. To shi sai withdraw, idan in yi withdraw ya baka, ko kuma ka je ka buɗe wani account ne, so sai zama wannan shine gaming account naka in ba wanda zaka inviting kenan, wancan kuma shine withdrawal account wanda zaka na aiki da shi. Sannan wannan kuma na faɗa muku a rana ma zaka iya kaiwa minimum withdraw inda ka dage da aiki. Sannan a nan ga nan na sa alamar search, zaka iya searching Telegram channel namu, ka je ka yi joining domin samun update masu zafi a duk lokacin da suka sauka. Wanda ke kan YouTube, ku yi ƙoƙari kuma na like, ku yi subscribe, sannan ku yi share domin friends naku su ma su amfana kuma su ji daɗin wani abu.